Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkan ku da safiya, da fatan kun tashi lafiya. Na yi bidiyo 001, ban yi bidiyo 002 ba a ɓangaren hacking ɗin Facebook account. Abin tana ba na haushi, kusan kullum akan bani cases iri-iri, a ce min yau an hacka ni, mai gida, ya zan yi in gyara account ɗina? So abin da ke faruwa dai a yau dai, insha Allahu za mu nuna muku ɗungurgum yadda za ku kare kanku da ainihin ya za a yi haka suke haka kuma ake suna kashe muku account. Kuskuren da kuke yi a nan gun shine kamar wannan yarinya da kuke gani, bari in maku misali da wata yarinya ana ce mata Shakira Ibadan Blogger. So ita wannan yarinya da kuke gani a ta buɗe Facebook, da ta buɗe Facebook ɗinta ainihi bata je ta yi abin da dace ba. Yanzu idan haka zai samu wannan account nata, zai iya hacka ta. Ta yaya? Ba ina so ina muku yadda za ku yi hacking ɗin Facebook bane ba, ina so in koya muku ya za a yi ku protecting ɗin ainihin Facebook ɗinku, saboda abin tana ba na haushi. Na yi bidiyo mutane ba su duba ba, amma har yanzu kuma ana kamun cases ɗin an ƙwace min account. Na yi bidiyo wanda za ka yi kai ainihin locking profile ɗinka da kuma ainihin details ɗinka da za a iya samu har a maka hacking ɗin. Wasu sun kalla, wasu kuma har yanzu ba su san ya abu yake kasancewa ba. To doka ta farko da zaka fara in ka buɗe Facebook ɗinka dai, kamar wanda yarinyar nan ta buɗe Facebook ɗin da kun ganta nan, ta buɗe Facebook amma kuma bata gama yadda aikin yake ba, ta yi kuskure. Idan ka shiga ainihin daidai inda aka ce ma see more ɗin nan, zaka ga ainihin profiles ɗinta. Zan click in shiga. Me kuskuren ta na farko da ta fara yi? Ta yi kuskure na farko da ta buɗe ainihin wannan Facebook account, ta zo ta bar mai mobile number ɗinta a buɗe. Shi kuma hackers in yana so ya hacka ka, abin da yake fara nema a cikin account ɗinka ainihin phone number da kai ainihin verify ka buɗe shi da shi. Kar ba ban yadda da cewar wani amfani da wannan bidiyon ko kuma ya ce zai yi ƙoƙarin shiga account ɗin wani ba. So ni zan yi wannan bidiyon ne, ba zan koya muku ainihin yadda za ku yi hacking ba, ina so in nuna muku yadda za ku yi ainihin protecting ɗin kanku da kanku, yadda babu wani hacker da ya shiga muku account. Idan har kai wannan abun da zan yi na nuna maka shi daga farko har ƙarshe, insha Allahu, har idan kai wannan abun bidiyo na farko da na biyu da zan yi, to ko da ka posting number a password ɗinka da username ɗinka da mutum zai shiga account ɗinka, account ɗinka ba zai shiga ba. Idan mutum na ganin haka ba mai yiwuwa bane ba, zan ba shi namba ta 08069849170, zai iya kira na, zan ba shi username da account ɗina ya shiga mu gani. Ok, me ya kamata mu idan mutum ya buɗe Facebook account? Lallai ya kasance ya yi locking ɗin wannan number. Bayan ka locking ɗin wannan number taka, sai ya kasance idan ka yi locking ɗinta, sai ya kasance babu wanda ya isa ga wannan number in ba kai ba. Yanzu idan haka zai same ka, farko abin da zai fara, zai zo ce zai fara kwafa wannan namba naka. Idan ya kwafa wannan namba naka, yana kwafar ta yi saving ɗinta ko kuma ya kwafe ta wani outside, ya samu dama da zai iya hacka ka. Kuskuren da mutane suke fara yi, sai in je in buɗe Facebook account. Bayan na buɗe Facebook account, kamar yadda na nuna muku kamar haka, na buɗe Facebook account da wannan namba, to kuskuren da zan yi, sai kuma in ce zan cire daga kan 0 ɗin nan 70, sai in bar daga kan S67 396 shine password dina. Ko kuma na buɗe da wannan number, sai kuma amfani da wannan number password dina. Shi haka da ya je dama ya je zai login Facebook, zai saka wannan number, za a ce masa to ya kawo password. To ya tashi zai kawo password, sai sa wannan number naka, ko kuma ya cire wasu daga cikin waɗannan nambobin naka kamar 07086 0390 62, sai ya cire maka 070 ya sa maka da kan 8 zuwa 62. To wani zan sai ga an yi dace, password ɗinka ya shiga. Shi kuma haka yana shiga account ɗinka, in ya shiga zai je caccanja maka wasu abubuwa, har hatta username da ka tashi da safe zai ga account ɗinka ya goge. Akwai wasu irin mutane suke yawan haka mutane Facebook, baran gwada muku su gani. Wayannan yaron an ya yi ƙaurin suna a wajen ɓangaren haka mutane Facebook. An kamo wannan yaron tun a watan 11, yana cewar yaron nan yana yawan haka mutane yanzu, amma ni a lokacin ban yarda da cewar yana yi ba, saboda ba za ka iya tabbatar da abu ba har sai kai alaka da shi. Wannan yaron ana kiransa Olashugun da Millers, sunansa kenan da ya sa a cikin Facebook. Yana ƙoƙarin haka mutane. Yaron nan ya yi ƙaurin suna a Lagos ake. Ya aka yi magana cewa yana haka mutane? Na bibiyi wannan yaron da aka min contract a kansa, wani bibiyi wannan yaron. Da muka bibiyi wannan yaron, sai na tambaye shi cewar a matsayin na friend na shi, shi kam da nake gaya masa na kashe Facebook da mutane, ce Facebook nawa ka kashe? Ce min ya kashe Facebook sun haura guda 1000. Wannan yaron ya cuci al'umma. Dalilin da ya sa muka haka wannan yaron, kaga idan ka shiga nan profile ɗin shi za ka gani Kuma da zaka shiga ciki profile ɗin shi, har yanzu account ɗin shi yana hannunmu, amma insha Allah mun yi yayi mana alƙawarin cewa ya ba wannan abu, za mu maida masa account ɗinsa. Idan mai sauraro ya duba ya gani, ai wannan dai ba sunana bane ba, kuma baran shiga ainihin profile ɗin ka tabbatar da cewa ba ainihin nawa bane ba. Kaga wannan profile ɗin, ka gan shi nan, yaro ne wanda bai da tarbiyya, amma kuma yana hacka mutane a Facebook. Za a gaba ɗaya yawanci duka hotunansa ne ga su nan a ciki, gaba ɗaya sun haura ƙwaya 1000, yana yawan hacka mutane. To still shi ma account ɗinsa ya shiga hannun waɗanda suka yi gaba da shi. Kasan an ce gaba da gabanta. To okay, yanzu za mu nuna maka yadda za a yi kai locking ɗin profile ɗinka. In kai locking ɗin profile ɗinka, babu wani hackers da ya isa hacka maka Facebook. Okay, na farko dai inda zaka fara zuwa ka shiga a nan, bayan ka yi ka misali ka dawo haka, zan dawo maka free. Ka zo ka buɗe Facebook ɗinka, ka ci kana cikin chatting haka, kana cikin chatting da mutane, to amma ba kai setting ɗin da ya kamata ba. Yanzu zan maka yadda za ka yi account ɗinka ya zama naka. Me za ka yi? Kana taɓa profile ɗinka, daidai nan gurin da zan duba maku yanzu, zan yi maka marking nan gurin za ka taɓa. Idan ka taɓa daidai nan gurin inda hotonka yake wanda ka saka a cikin profile ɗinka, to sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi kai clicking, sai ka zo daidai inda aka maka alamun wani biro, ga wani bai kamar biro a nan gurin. To a nan gurin zaka shiga ka ainihin setting ɗin profile ɗinka. In kai setting ɗin profile ɗinka, ba wanda isa ainihin game a cikin profile ɗinka har ma ya samu damar hacka ka. Ba wannan shine mai muhimmancin ba, amma wannan yana ɗaya daga cikin uku daga cikin da zaka yi ka hana kowa ya shiga account ɗinka. 1, 2, step 1, step 2, step 3. Sai ka yi mataki na farko, mataki na biyu, mataki na uku, shine za ka iya kirarin cewar za ka iya bada username da password, ba wanda ya isa shiga. Idan mai sauraro ya duba, karin cika ka da surutu, nan gunna na gaya ma inda aka ce an yi, ma'ana an yi marking kamar biro, to nan ya kamata ka shiga. In kai clicking ka shiga, za ga ainihin data list din wannan account. Eh, wannan account farko dai kafin mu karɓe shi dai ba sunan mu bane ba, kuma ainihin data list mu bane ba, saboda dai muna so mu ja masa kunne. Ba mun karɓa account ɗin mu bane don mu hana masa. Ya kashe Facebook guda 600,000 a yadda muka yi chatting da shi. Sorry, ba da wannan number muka yi chatting ba, da na nuna muku ainihin chatting ɗin da muka yi da shi, cewar ga irin ainihin account ɗinsa, ga irin magana da muka da shi, saboda kowa ya gazgata abin da muke faɗa, kuma kowa ya san cewar akwai masu hacking ɗin Facebook account. Wato wasu yara ne wanda suke wa kwamfuta ƙaramin sani, ko kuma suke wa ɗan a networking ƙaramin sani, shine suke zuwa suke ta hacka mutane, suna ainihin damfaran mutane. Wani kuma dan jin daɗi kawai zai na hacka mutane. Okay, abin da zaka duba da kyau a nan gurin shine za ka ga gashi a nan gurin akwai namba da aka sa, ga kuma Gmail account. Farko abin da zaka yi, in ka shiga gurin inda aka rubuta a number, zaka zo ka ainihin taba wannan blue din rubutun inda aka rubuta blue din rubutu a nan gurin, daidai saitin number kake na kan da kai kana iya ganin number ka, sai ka taba ta kamar haka. Idan ka taba daidai daidai number naka ba, daidai gurin naka akwai inda aka rubuta maka dan ƙaramin biro, ka gan shi nan gurin. To shi wannan biron ana nufin zaka yi editing din wani abu ne a cikin profile ɗinka. Daidai inda aka rubuta adding ɗin nan ne, ka kasan da shi akwai biro. Kana clicking din biro din, zai kai ka direct inda zaka je kai ainihin locking profile ɗinka, ya kasance kai kadai ne kake iya gani. So idan ka zo daidai nan gurin, abin da zaka yi a nan gurin, sai ka duba da kyau ga inda aka rubuta wani kwado da wani ɗan button da zaka danna shi. To idan ka danna shi, zai baka ainihin publish, friends, only me. So a nan gurin, anan muke yin kuskure. Za ga mutane sun bar ainihin account ɗinsu a ainihin publish, mutane public suna iya ganin namba. Yo, ba haka ya kamata ka bar account ɗinka ba. Abin da ya kamata ka bar account ɗinka a za ka bar shi mai a only me. Idan mai sauraro duba a nan gurin, ga daidai wani good aka yi min abun, na sa na good cewar only me. Idan ka shiga profile ɗina, ba za ka iya samun ganin namba ta ba, har da za ka iya zuwa ka je ka ce za ka yi min forgotten password, ko kuma idan ka ga namba ta, za ka iya ɗaukar namba ta ka ɗauke ta muna chatting ɗin WhatsApp, sai ka ainihin sa ta a WhatsApp. In ka sa ta a WhatsApp, sai ka dinga chatting da ni har ka sanya za a yi ka samu ainihin wancan forgotten password code da za ka yi ainihin tura a wayata. Ka san haka su shegu ne ba. Idan suna so su shiga maka account, ba wai kai tsaye za su shiga account ɗinka ba, sai sun shiga cikin ka, amma ba shine mai mahimmanci ba. Muna so mu nuna muku ya za a yi ku protecting ɗin Facebook, babu wani duk duniya da zai iya shiga muku account. So abin da zaka yanzu anan gurin, zaka bar ta only me. Yanzu misali da zaka da wannan button din, zan da shi sama. Misali zan da wannan button din, kaga yanzu ya dawo me? Ya dawo a friends, ma'ana duka friends ne za su iya ganin ainihin wannan a profile din na. To ba haka ake yi ba. Abin da ya kamata a nan gurin ka yi, idan ka tashi zaka bar shi a only me. Only me ya kamata kai clicking. In kai clicking only me, sai ka zo ka taɓa mai done. Akwai wani button da aka rubuta done a nan gurin, sai ka taba shi ka done din wannan abin da kai. Kana taba shi, to ka gama doka ta farko kenan. Ka gama doka ta farko.
Ka gama duk wani tsare-tsare da za ka yi na farko wanda mutum ya riga ka riga kai login in profile ɗinka, ba da damar da zai iya shiga account ɗinka har ya ga nambar ka, ballantana ya ce zai ɗauki nambar ka da ka buɗe Facebook da ita ya je dora ta a cikin ainihin inda ke login ɗin Facebook, kuma ya nemi inda password ɗinka yake. Na san mutane sukan iya kuskure, kamar na faɗa a baya, ka rubuta password a nambar ka password, kuma a ka rubuta nambar ka da ka sa nambar ka a buɗe, kuma da ita ka buɗe password, sai kuma ka zo kai amfani da nambar nan ƙarshen ta ko kuma 6 digit a ciki ko 7 digit ko kuma complete number da ka saka a ciki, sai ya kasance kana saka nambar nan sai ga ainihin account ya shiga. Shi kuma haka da ya samu damar shiga account ɗinka, shi kenan fa abin ya kwana. Zai canja password, zai canja number, zai duk wani abin da zai yi ya ga ainihin ka ya ƙwace maka komai. So the next thing abin da zaka yi, zaka zo gurin da aka rubuta Gmail account. Za ga alamun yadda aka yi na Gmail account a nan gurin. Shi ma zaka taba kamar biro na kusa da shi, ka taba kana so kai editing. So idan kuka lura, ga nan a gurin akwai Khalifa Umar Khalifa@gmail.com, nan gurin kenan da na riga na sa. To shi wannan shine Gmail din da muka yi amfani da shi muka yi ainihin adding. To ya ake ana adding Gmail? Ba ta nan za ka yi adding Gmail ba. Farko abin za ka yi a nan gurin da ka shiga yadda na gaya maka din kenan. Kamar zan sake dawa ba dawa free sosai. Na shiga account na so login profile dina. Abu na farko da zan fara yi, zan je in taba ainihin inda na yi post din wannan sa hoto na profiles. Na taba profiles na haka, zai bani alamun biro. In ya bani alamun biro kamar nan gurin, sai in taba shi, sai in ga ainihin details na ainihin account dina. So idan mai saurari duba, ga namba nan ta fito free. Practically ba na so a bar wannan namba a buɗe, dan da ita take samu suna haka. Wannan namba ne headline a ciki, sai ka zo ka taɓa ainihin ba inda biro din yake a daidai gurin. In ka taba shi, ga inda biro din yake, sai ka taba shi. Kana taba shi, kai clicking ka shiga, sai ka je ka sata, sai ka taba wannan dan button. Sorry, baran dawo ba. Akwai wani button gashi nan, zan yi arrow a gurin. Wannan button daga daidai hannunka nan gurin, sai ka ga button a nan daidai kwaɗan nan, gaba da kwaɗan akwai wani button, sai ka taba shi, sai ka je ka bar mai number ka a only me. After ka danna only me, abinda zaka yi, in ka taba zai nuna maka done a nan gurin. In ka zo zai nuna maka done, sai ka taba wannan done, sai ka taba kai done. Kana taba shi zai done, ma'ana only you, kai zaka ga profile ɗinka. Okay, abinda za mu yi anan na gaba shine za mu je next. Abinda za mu je mu yanzu, za mu shiga ainihin Facebook account, za mu je mu setting. Me za mu je mu yanzu? Za ka je inda ainihin normal setting yake, za ka zo ka taba button kamar masu wani three button a nan gurin, wani zane guda uku ga su nan ne marking. Idan ka taba shi ka shiga haka, zai kai ka ainihin inda za ka je ka shiga account setting. Daidai gurin nan ga inda aka rubuta account setting, za ga rubuta security setting. Idan ka taɓa wannan security din, to a nan gizo ke sa karfa. Kun wannan gurin nake nuna muku, wannan shine da latest thing abin da za ka yi a nan gurin. Idan ka gama waɗannan setting na nan gurin, na gaya muku ba wanda ya isa shiga account ɗinku. Ga wanda bai yarda ba ya kira ni, zan ba shi a password da username ya shiga account ina ya ga ikon Allah. 08069849170. Mutum bai yarda ba, akwai wani gurin da aka rubuta personal information. The next thing za ga da aka rubuta personal information. Wannan personal information da kake gani nan gurin, za ka yi clicking ka shiga, ka je ka ainihin daura details naka. So idan suka zo bayan sun haka kama suna so su canja username, za su zo nan gurin ga inda aka rubuta editing. Kun ga aka rubuta editing? To nan gurin editing name, za ka ka editing name. Sannan kuma idan akwai Gmail akai account da ka dora a ciki, sai ka ainihin sa a nan gurin. To ku dakata ku ji. Kusan kun san da gizon yake saka duk account ɗin da kuka buɗe, in dai kun saka masa Gmail ko in dai kun saka masa Gmail account, farko kun saka masa Gmail account, to idan an ƙwace muku kun kasa, ni zan iya kwato muku shi ko da ya kai wata 10 ko shekara ɗaya. Saboda me? Ka taɓa sa masa Gmail account ɗin da aka sa a ciki. To akwai da zaka bi da wannan Gmail ɗin ka da shi ko da sun ƙwace shi, in dai kun saka masa Gmail account. Shi sa nake so duk wani account ɗin ka buɗe, ku zo nan gurin da na zo nan gurin da aka sa adding, aka sa email address nan, ku clicking ɗinsa. Idan kuka clicking, kuna clicking ɗinsa, idan da akwai Gmail account zai kawo gurin. Zan clicking ɗin gurin. To kaga gashi na akwai Khalifa Umar Khalifa@gmail.com. So idan kuka zo nan gurin, dama idan suka shigo, dama kana da Gmail, za su zo su ce maka me za su yi removing din naka. Nan gurin za su zo su danna su taba su yi removing. Suna removing din naka, sai kenan in suka yi removing din naka, sun riga sun shiga account ɗinka, sun removing sun saka nasu. To idan aka yi muku wannan, kuna da Gmail account, aka yi muku removing din wannan, ni ka kira wani a 08069849170, kuka tura min sako a daidai kasan wannan bidiyo, zan yi maka ainihin command, zan kuma gyara maka account ɗinka, kuma zan muku bidiyo ya ake ana dawo da account ɗin da aka ƙwace kuma ba tare da a komai ba, an ɗau lokaci, amma ya kasance account ɗin an sa masa Gmail account. To ya kasance in ka saka Gmail account, abinda zaka zo kai, ka saka Gmail account successfully, Kuma ka zo ka yi editing number naka successfully. In baka da buƙatar editing, zaka bata a can number yadda muka je profile muka rufe ta a ciki, zaka iya barinta haka. So what the next thing, abinda zamu yi na gaba shine za mu zo mu shiga ainihin inda security two factor authentication. Wayo, two factor authentication shine secondary da nace muku za ku yi level 1, za ku yi mataki na farko, na mataki na biyu, mataki na uku. Shi ina zaka shiga ka shiga a two factor authentication? Zaka zo ka taba nan gurin da ka rubuta security. Idan da ka rubuta security, zaka zo ka clicking ka shiga. Wato shi two factor authentication da kuke gani yana da matuƙar muhimmanci, dan idan ka shigo gurin nan security nan, zaka ga ainihin waya nawa ce mata hau Facebook naka. Za ka ga waya guda biyu ce take amfani da wannan Facebook din. Akwai Asus Unlimited Abuja, Abuja nake kuma, sannan akwai a Amazon Fire 7 7, Fire 7 sunan waya kenan, Abuja, ita ma Abuja. Duka aka clicking gagan sunan gurin. To wayannan wayar su suke amfani da wannan account din. Don ka iya taba inda aka rubuta more nan, inda akwai wanda suka yi clicking din account ɗin, ko kuma ka taba sayar da waya a cikin wayar ka, to shikenan. So idan ka duba da kyau, ga wata Android Abuja, duka dai Android ne, wayoyi ne guda uku wanda aka taɓa clicking din wayannan account din a ciki. Amma still yanzu wannan account yana kan me? Yana kan wannan abar a Asus, saboda kaga ya rubuta ba activating now, ma'ana yana kai a cikin wannan waya kenan. Ka gansu wannan. So abin da za ka yi a ciki, in ka sai da wayar ka, za ka yi in kai login din Facebook account ɗinka, to fa kakka na ka yi login out yana ciki. A'a, account ɗinka idan wanda ya san waya ne zai iya cire shi. Ka zo nan gurin, ka zo nan gurin, ka ga dai yanzu ga waya guda uku ya nuna mun a gurin nan. Kaga ga wanda nake amfani da ita yanzu, bayan wannan kuma mun saka wannan account, ya saka wannan account a wannan kuma sannan ya sa wannan. So abin da zaka yi a ciki, wayannan guda biyu, sai ka zo ka ce remove, sai ka taba wannan clicking. Akwai inda aka taba, za ka taba daidai button baranda maka baya. Akwai wani button gashi nan gurin, kaga wani button gashi nan ganin nan maka shading lines a nan gurin. Kaga wani button guda biyu zane zane na su, zaka taba ka cire wannan account daga cikin wannan wuri. In kai haka, sai ka zo daidai inda aka ce maka log out. Akwai inda aka rubuta log out, daidai nan gurin an rubuta log out, sai ka taba. To ko da yana kan wayan mutum, account din yana shiga wayarsa zai ga a account din ya ma fita, an yi log out ɗinsa. Ka yi log out ɗin account ɗinka ta cikin wayar, ka yi log out ɗin, ka log out account ɗinka ta wayar ka kuma a wani wayar wani. So the next thing, bara shiga shi ma nan yi log out ɗinsa, shi ma na yi log out ɗin wannan. Ok, kaga yanzu dai gashi ya tsauna a yana nan Asus, a Asus muka tsaye da wannan account ɗin, saboda gashi na ya ce activating now. Ga gan shi, ga inda ya rubuta activating now. To wannan yana nufin a ni kaɗai nake da wannan account ɗin yanzu kenan. So what next things, shi two factor authentication nake gaya muku shine zaka yi, idan ka yi shi ba yadda za a shiga account ɗinka, dole sai da wannan number line naka ya kasance line naka kai masa register. Saboda me? Za a iya samun wata rana line ka ya faɗi, idan ba kai ka masa register ba, kenan ka rasa account ɗinka. Ok, abinda za ka yi a nan gurin, za ka zo nan gurin daidai da ka rubuta use two factor authentication, daidai gurin nan da kuka gani nan gurin ko za ku clicking. In kuka clicking ka shiga, sai kai clicking ka shiga, zai gaya maka ka sa password na ainihin wannan number, password na wannan account ɗin da kake da shi naka kenan. So idan ka saka wannan password ɗin, wannan password da ke zai kai gurin zai ce maka ka saka number. Saboda na riga na yi two factor authentication, no need in sake yi, zan gaya maka ya zaka kai. In ka saka password ɗinka yana wuce nan gurin, zaka zo nan gurin ka rubuta, ka taɓa continue. In ka sa inda ya ce ma enter, ya ce ma "For your security, please enter your password to continue." Ina kina nake karantawa? Bari nuna maka shading line ina nake karantawa. Nan gun nake karantawa, daidai da na yi mark line ina. Sorry, mark line ya girma, bari sake maka da wani. Daidai inda na yi wannan gurin, gashi nan shi nake karanta. Ya ce maka "For your security, please enter your password to continue." Abin da ke gaya ma dai kawai ka saka password ɗinka a daidai nan gurin. Nan gurin za ka saka password ɗinka. In ka saka password ɗinka, ka taɓa continue. To kana taɓa continue, zai kai gurin zai ce maka ka saka number da kake so ka sa two factor authentication. To ka yi amfani da number ka da kai login profiles, kuma number ka mai amfani wadda za a iya turo maka code a ciki, wadda ko da line ya faɗi za ka iya zuwa ka yi swapping ɗin SIM card ɗinka. Bayan ka yi swapping ɗin SIM card ɗinka, da shi ne za ka iya ainihin shiga wannan account naka. Wato wannan two factor authentication ɗin da nake gaya muku yana da matuƙar amfani. Ko da ka ba da password da username ɗinka, matuƙar mutum baka dai shiga account ɗinka ba, zai saka, yana saka username da password, za a ce masu to ya sa musu me factor ɗin nan na authentication da za ka shiga account. Sai an tura maka a layin ka, sai ka ciro shi ka bashi kafin nan sai ya ainihin baka. To amma ko da ka sanar da hakan cewar idan baka san hannunka ba, za a iya hacking ɗin Facebook ɗinka.
Ta wace hanya? Sai a bidiyo na biyu za mu yi bayani kuma za mu nuna mutane ya ake haka su kuma suke shiga ko da kana two factor authentication. Ai na ce ga namba ta 08069849170. Idan mutum ya so ya haka ne, haka ne. Sai kuma ana ce kuma ai duk da haka haka za su iya haka ka. To ya abin yake kasancewa? Ku biyo mu a bidiyo na gaba. Ku yi sharing din wannan bidiyo da yadda kuka yi ƙwarin kallon wannan bidiyo, kuka yi amfani da wannan bidiyo, da haka za mu muku amfani muku bidiyo na biyu da za ku yi ainihin protecting ɗin Facebook. Haihata haihata haihata, ba wanda ya isa ya ga maka account. Wannan nake cewa sai mun haɗu ku a bidiyo na biyu. Mun gode sosai. A ku yi mana subscribe, sannan ku yi share ɗin wannan bidiyo saboda kowa ya gani.